Ya naɗa tsohon mataimakin gwamnan jihar Jigawa, Sanata Ibrahim Hadeja, a matsayin mataimakin shugaban ma'aikatan, sai kuma tsohon ministan ayyuka na musamman a matsayin sakataren gwamnatin tarayya, wato George Akume. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai na cikin gida Abiodun Wala Junkoye. Akwai dai bayanai da suke bayyana cewa shugaban ya gana da gwamnonin jam'iyyarsa a wani ɓangare na kudure-kudurensa, yadda aka zaɓi wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin ƙasar nan da kuma batun naɗin ministoci, tare da haɗin kai da aka samu ya zuwa yanzu dangane da matsalar man fetur da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan. Shugaban majalisar wakilai ta kasa Femi Gbajabiamila ya gode wa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a bisa naɗin da ya yi masa na shugaban ma'aikatansa, yadda ya alkawarin yin aiki tuƙuru da zarar ya kammala aiki a ran da ya zarar ya kama aiki a ranar 14 ga watan Yuni. Ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar jim kaɗan bayan sanar da naɗin nasa da shugaban ƙasar ya yi, yadda ya kawo ƙarshen riɗin da ake akan naɗin nasa. Tinubu ya sanar da naɗin Gbajabiamila, wanda kuma shine kakakin majalisar wakilai ta ƙasa a yanzu, a yau ɗin nan Juma'a, biyu bayan wata ganawa da ya da ƙungiyar gwamnonin Najeriya. Tota kuma majalisar wakilai ta ƙasa ta yi kira ga ofishin babban mai binciken kuɗi na tarayya akan ya gudanar da bincike na kwakwaf domin tabbatar da ko an mayar da bashin naira biliyan 413 da aka karɓo daga babban bankin ƙasa CBN domin biyan tallafin man fetur bayan zartar da kasafin kuɗin shekarar 2015. Wannan wani ɓangare ne na rahoton kwamitin wucin gadi na majalisar dokokin ƙasar nan kan tallafin albarkatun man fetur daga shekarar 2013 zuwa shekarar 2022, wanda aka yi wa duba na tsanaki kuma aka amince da shi a jiya. Kakakin wato majalisar ta yanke shawarar binciken ne na tsarin tallafin man fetur daga shekarar 2013 zuwa shekarar 2023, tare da nuna damuwa da cewar an yi amfani da tsarin ba da tallafin man fetur din a matsayin cin hanci da rashawa domin karkatar da kuɗaɗen shiga na danyen man fetur na fiye da dala biliyan 10, yayin da aka karkatar da ganga miliyan 120 da darajarsa ta kai naira wato ta kai dala biliyan 7. Majalisar haka kuma a wani ɓangare ta buƙaci gwamnatin tarayya akan ta gaggauta tsara matakan da za a magance matsalar cire tallafin man fetur ga 'yan Najeriya ta hanyar samar da wasu motoci na safa-safa masu amfani da iskar gas wanda 'yan ƙasa za su samu rahusa. Riya Admiral Machu Emeru Pere mai ritaya ya yi kira ga gwamnatin tarayya akan ta bayyana sakamakon bincikenta dangane da satar danyen man fetur. Da yake magana a gidan talabijin na Channels ta cikin shirin Sunrise Daily a yau, ya bayyana cewar 'yan Najeriya sun cancanci sanin sakamakon binciken da ya shafi satar danyen man fetur ɗin ko kuma waɗansu laifuka da suke da alaƙa da haka. Ya kuma ƙara da cewa dole ne a yi kira ga 'yan Najeriya, sannan kuma a tabbatar da an ba su bayanai lokaci-lokaci akan matakan da aka ɗauka da kuma dukkanin wanda ya zama dole a gurfanar da shi a bisa laifin da aka gano ya fuskanci fushin doka. To nan ma dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta buƙaci da gudanar da bincike dangane da tallafin man fetur a ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar kwadagon ta ƙasa Joe Ajaero shine wannan kira yau yayin wata ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala ta tattaunawa ta gaggawa da ƙungiyar ta gudana a birnin tarayya Abuja. Ajaero ya kuma soki lamirin matakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauka na janye tallafin man fetur ba tare da shawartar al'ummar ƙasa ba. Yana mai nanata matsayar ƙungiyar, inda ya bayyana cewa matakin ba zai haifar da ɗa mai ido ga al'umma ba. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta bayyana cewar za ta fara gudanar da yajin aiki a faɗin ƙasar nan daga ranar Laraba 7 ga watan Yuni na mako mai zuwa. Wannan na zuwa ne dai a lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙarancin man fetur da ake samu a faɗin ƙasar nan bayan jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar lokacin da yake karɓar rantsuwar kama aiki, inda ya ayyana janye tallafin man fetur baki ɗayansa. Ƙungiyar ta sanar da shiga yajin aiki ne a yau ɗin nan biyu bayan tattaunawa da ta gudanar da masu ruwa da tsakiya a birnin tarayya Abuja bayan janye tallafin man fetur din da aka yi da kuma tsefewar farashin man fetur din da ake fuskanta a yanzu. To yayin da ƙungiyar kwadago ta kasa NLC ta sanar da shiga yajin aikin a faɗin ƙasar nan, shi ko lauyan nan mai kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya bayyana cewa matakin da kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya ɗauka na ƙara farashin litan man fetur ya saɓa wa doka.
Ya bayyana hakan ne a gefen taron gaggawa na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da aka gudanar a Abuja. Falana kuma nuna da cewa NNPC Limited a matsayinsa na kamfani na mai da iskar gas ba shi da wani iko na doka da ta tanada wanda ya ɗauki irin wannan mataki na ƙara farashin man fetur. Ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya kan ta koma kan teburi ta sake yin shawara da nufin lalubo hanyar magance matsalar. To da alama dai ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC bata damu da wahalhalun da 'yan Najeriya suka shiga ba na cire tallafin man fetur. Gwamnonin sun goyi bayan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na cire tallafin man fetur da inda kuma suka ayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mutunta doka ta hanyar tabbatar da cire tallafin baki ɗaya. Zababben shugaban ƙungiyar gwamnonin Hope Uzodinma na jihar Imo shine ya bayyana matakin gwamnonin jam'iyyar ta APC. Da ke zantawa da manema labarai bayan gana wasu da shugaban ƙasar a yau, gwamna Uzodinma ya bayyana cewar shugaban ƙasar ya bi dokoki da aka tanada, inda ya buƙaci 'yan Najeriya kan kada su sanya siyasa a cikin al'amarin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa inganta rayuwar 'yan Najeriya shine babban burin abin da gwamnatinsa ta sanya a gaba, yana mai ba da tabbacin cewa za a sake yin duba kan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙasar nan domin cimma yanayi da ake ciki. Shugaban, wanda ya karɓi bakoncin mambobin ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo, a wato a fadar gwamnati da ke Abuja, ya bayyana cewa gwamnatocin jihohi da kuma gwamnatin ƙasa za su yi aiki tare don tabbatar da ganin an ƙara mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙasar nan. A wata sanarwa da daraktan yada labarai na fadar gwamnatin jihar Abiodun Oladoja ya fitar, shugaban ƙasar Tinubu dai ya buƙaci gwamnonin da su wato akan su yi amfani da damar da aka ba su domin tabbatar da ganin an kawo sauyi a rayuwar jama'a, da kuma kara da cewa zai aiki ne tukuru domin tabbatar da ganin an samu alfanu ga 'yan Najeriya. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yana ganawa da tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da tsohon gwamnan jihar Delta daga shekarar ta 1999 zuwa shekarar 2007 James Ibori da kuma gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo. An dai hango su sun isa fadar shugaban ƙasar da yammacin wannan rana yayin da aka ga shigar su a cikin ofishin shugaban ƙasar. Hakan na zuwa ne yayin da aka hango shi ma shugaban bankin Access na fitowa daga cikin ofishin. Da cewar dai Makinde da Wike 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP ne, ana kallon su a matsayin waɗanda abokan tafiyar Bola Tinubu da suka taka rawa wurin tabbatar da nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu. To shi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya musanta ikirarin da ake cewar darajar kadarorinsa ta kai naira tiriliyan 9. Gwamnan ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Suleiman Idris ya fitar a Gusau ya bayyana labarin a matsayin mara tushe tare da bayyana cewa ana wato ana yi ne kawai domin karkatar da hankulan gwamnati daga inganta rayuwar irin jihar. Ya kara da cewa wannan zance ne kawai wanda wasu masu rashin kishi suke yadawa, wanda kuma ya bayyana cewa suna ci gaba da yadawa a wani mataki na ganin sun bata sunan gwamnan. Idris ya kuma bayyana cewar sabuwar gwamnatin ta fara aiki tare da mayar da hankali wurin tabbatar da abin da take buƙata don tabbatar da shugabanci na gari a jihar ta Zamfara. Yan majalisar dokokin jihar Taraba sun sake zaɓen John a matsayin shugaban majalisar dokokin jihar ta 10. Hakan dai ya biyo bayan rugujewar majalisar ta tara da kuma kaddamar da majalisa ta 10 a zauren majalisar, da dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Mamba Abel Peter da kuma wani mai suna Ange Joshua, memba mai wakiltar Wukari ta biyu, wanda aka tabbatar da cewar su suka yi gudanar da zaɓen. Yan majalisar dai sun kuma sake zaɓar Hamman Adama Abdullahi a matsayin mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar ta Taraba ta 10. Tutuko ta babbar kotun jihar Benue ta tabbatar da dakatar da tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iyorchia Ayu. Idan za a tunawa da a watan Maris ne mazaɓarsa ta dakatar da Ayu saboda rashin biyan wasu haƙoƙin jam'iyyar, matakin da ba tare da bata lokaci ba ya kawo cikas, ya kawo ƙarshen mulkinsa na shugabancin jam'iyyar PDP a matakin Najeriya. Kazalika shugabannin mazaɓar sun kuma zargi Ayu da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa bayan sun kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa.
A lokacin da yake karanta kudirin dai a wancan lokaci, sakataren jam'iyyar na mazabar ya tabbatar da cewar zagon kasan da ya ce Arin ya taimaka wajen ganin jam'iyyar PDP ta yi rashin nasara a mazabarsa da kuma karamar hukumarsa a zaben gwamna da aka gudanar. Wata kuwa rundunar 'yan sanda a can jihar Oyo ta ayyana korarren shugaban kula da wuraren ajiye motoci Munkaila Lamidi a matsayin wanda take nema ruwa a jallo. A cikin wata sanarwa dai a yau ɗin nan, hukumomin sun lura da cewar matakin ya biyo bayan wani farmaki da aka kai a otal din nasa, inda aka kwato wasu muggan makamai a ranar Alhamis. Kafofin yada labarai dai na cikin gida sun rawaito cewar 'yan sandan sun kai farmaki gidansa da ke Ibadan, inda kuma suka kwato makamai da alburusai. Yayin farmakin dai an bayyana cewar wanda ake zargin ya tsere, yayin da aka kama wasu daga cikin mukarrabansa. To ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, kuma ana ma iya kallon mu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙasar Tanzania ta ayyana cewar ta kawo ƙarshen ƙwayar cutar nan ta Marburg wadda ta barke, wadda kuma aka tabbatar da ɓallarta watanni 2 da suka gabata a yankin gabas maso yamma na ƙasar. A sauran sassan duniya kuwa, an buɗe babban taro na tsaro a Asiya tare da ƙara gasa tsakanin Amurka da ƙasar Sin, wanda ake sa ran cewa za su mamaye manyan batutuwa ƙarshen mako. Tattaunawar dai ta da ake gudanarwa, wacce ta jawo hankalin manyan hafsoshin soji da jami'an diplomasiya da masu kera makamai da kuma masu shari kan harkokin tsaro daga sassan duniya, na gudana ne daga yau ɗin nan zuwa ranar Lahadi a ƙasar Singapore. Firaministan Australia Anthony Albanese shine zai gabatar da jawabi a yammacin wannan rana, yayin da kuma ake sa ran sakataren tsaron Amurka da kuma sabon ministan tsaron ƙasar Sin za su yi musayar ra'ayi akan jawabin ƙarshen mako a ƙarshen mako. Dangantaka dai da ke tsakanin Amurka da ƙasar Sin ba ta da wani girma a cikin 'yan shekaru da dama, yayin da manyan ƙasashe guda biyu suke ci gaba da samun rarrabuwar kawuna akan komai ma, wato musamman ma daga ikon mallakar Taiwan zuwa da kyan asiri ta yanar gizo da kuma takaddama akan yankin nan na tekun kudancin ƙasar Sin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Idan har yanzu kana shakku game da cin kowane irin nau'in taliyar 'yan yara bayan jita-jitar cewa tana haddasa ciwon daji, to a yanzu babu wani sauran damuwa. Yanzu hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta sake tabbatar da al'umma ƙasar nan cewar ba ta da wato ta sanar da al'ummar ƙasar nan cewar babu gurbatacciyar taliyar 'yan yaran da aka gano a Taiwan da ƙasar Malaysia a cikin Najeriya. A cikin rahoton na musamman a wannan mako, wakilin Munkalar Jacob ya yi nazari dangane da tsoratar da al'umma da wadda suka yi da kuma nufin kawar da tashin hankalin da aka shiga dangane da jita-jitar cewar taliyar 'yan yaran na haifar da cutar daji. Ga Jamila Soja Adam da fassarar rahoton Caleb Jacob.
Mutane kamar Blessing da ke amfani da Indomie sun ɗumauta a lokacin da labarin ya fito cewa akwai wasu gurɓatattun sinadarai a cikinta.
Kafin na samu labarin, na riga da har na siya har katan ɗaya, amma idan wannan ta ƙare, zan nemi in canza wata taliyar.
Kamar Blessing, ita ma Armachel da bata samu labarin ba, ta ce ko a makon da ya gabata sai da ta sayi kwali guda.
Gaskiya makon da gabata na sai na ƙarshen da na yi amfani da shi, kuma ni ban taɓa jin labarin cewa yana janyo cutar daji ba. Wannan shine karin farko da nake samun wannan labarin. Da a ce na sani, gaskiya da ba zan siya ba, domin ba zan so in jefa yarana cikin haɗari ba.
A ɓangaren Angela kuwa, duk da tana sane da wannan labari, ta ci gaba da siya saboda wata sanarwa a gidan rediyon Cool Wazobia da Arewa Da ya ƙarfafa wa jama'a gwiwa su ci gaba da cin Indomi.
A Wazobia FM da Cool FM da Arewa sun ce wannan ana yin sa a Nigeria, ba a kasan waje ake yi ba, ko kuma wanda ake yi a kasan waje shine yake da wannan problem din. Yasa ni ci gaba da siyan Indomie na. Kuma babban dalilin da ya sa mana siya shine wannan kamfanin Indomie suka ce yana da problem. Why not su ce gaba ɗaya ne yake da problem? Me yasa kawai aka ce kamfanin Indomie?
Wannan rudani ya fara ne a ranar 30 ga watan Afrilu bayan da cibiyoyin lafiya a ƙasashen Malaysia da Taiwan suka gano cewa wani sinadari mai suna ethylene oxide da aka tabbatar da cewa yana haifar da cutar kansa a Indomi mai ɗanɗanon kaza. Domin kare lafiyar al'ummar ƙasashen, ma'aikatan lafiya na ƙasashe sun buƙaci kamfanin da ta janye Indomi daga kasuwanni a Malaysia da Taiwan. Duk da cewa wannan furuci ya faru a wata ƙasa ne, an shiga halin damuwa game da lafiyar al'umma, musamman ma a ƙasashe irin Najeriya wanda ke da kusan mutane miliyan 1.92 masu amfani da Indomi. Ƙungiyar kamfanoni masu samar da noodles ta duniya, WINA, ta sanya Najeriya a matsayin ƙasa ta 11 cikin manyan ƙasashe masu amfani da taliyar noodles a duniya a rahoton da aka fitar a watan Mayu 2022. Biyo bayan da hankali ya tashi, babbar daraktan hukumar ta NAFDAC, Mojisola Adeyeye, ta bayyana matakin da hukumar ta ɗauka a wancan lokacin na gudanar da gwaji kan nau'ikan Indomi.
Indomin da ake sarrafawa a nan cikin gida ba ta da matsala, shi yasa ma muka yi musu rajista. Amma akwai buƙatar sake yin duba da kuma yin bincike akan irin indomin da ake siyarwa a kasuwa. Muna buƙatar mu ɗauki samfur na irin wadda take kasuwa, sannan muna buƙatar sake duba muhallin inda kamfanin Indomi yake domin tabbatarwa cewar babu wani abu da yake wakana ba daidai ba.
Hakan ya yayyafa ruwa kan irin tashin hankalin da aka shiga a faɗin ƙasar nan. Ko a nan Kano, duk da cewa lamarin bai yi tasiri kan kasuwancin Indomi ba, kamar yadda wasu 'yan kasuwa a kasuwar Singa suka bayyana. Jami'in kasuwanci na kamfanin Indomi a nan Kano, Friday Aba, ya tabbatar da cewa matsalar ta shafi cibiyar kasuwancinsu.
Maganar gaskiya, a wancan lokacin ayyuka da dama da ya kasance muna yi duk mun dakatar da su, saboda mutane ba sa bibiyar mu kamar baya, sai da suka samu cikakken ƙarin bayani. Kafin wancan lokacin muna sayar da katan 50 zuwa katan 60 a duk rana guda. Bayan faruwar lamarin kuwa mun fuskanci cewa adadin da muke sayarwa ya ragu.
Dangane da bayanan da Adeyeye ta yi, coordinator hukumar NAFDAC na jihar Kano, Kasim Ibrahim, ya tabbatar da cewa babu wani abin fargaba kan Indomi da ake sarrafawa a nan gida Najeriya.
Indomie ba ta da problem. Wannan brand ɗin nan aka samu tana tare da wannan sinadari na ethylene oxide wadda yakan iya jawo kansa. Ba taɓa mata rijista a Najeriya ba, ba yin ta a Najeriya, ba sai da ita a Najeriya. So babu wata sinadari wadda za ta abin nan. In ma nan gaba da yake ita kimiyya wata abu ce wadda akan samu ƙarin ilimi a kanta kowane lokaci, za mu sanar da jama'a Najeriya, particularly 'yan Kano.
Da aka tambaye shi lokacin da za a kammala gwajin kan sauran nau'ikan taliyar, Kasim ya ce ya zuwa yanzu ba a gano wani abu mai cutarwa a cikin kowane irin nau'in taliyar yaran ba.
To, a gaida Jamila Siyoji Adam da fasar rahoton Caleb Jacob.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar nan 'yan ƙasa da shekara 20 sun isa filin wasa na Santiago da ke ƙasar Argentina domin fafata wasan su na dab da na kusa da na ƙarshe wanda za su fafata da ƙasar Koriya a gasar 'yan ƙasa da shekaru 20 ta duniya. Tawagar ƙasar Koriya da sun yi nasara a wasan su na zagaye na 'yan 16 inda suka doke ƙasar Ecuador da ci 3-2. Mai horar da 'yan wasan tawagar Najeriya, Isa Ladan Bosso, ya bayyana cewar ƙungiyar za ta mayar da hankali wajen samun nasara ne.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To, da dala sashen ya nuna cewa Karaye da ke Kano da kuma tun jihar Borno har ma da Jos a jihar Filato ana sa ran za a fuskanci yanayi na cida kan ma'auni na 29 da 37, yayin da kudancin Najeriya, Fatakwal a jihar Rivers da kuma Abakaliki a jihar Ebonyi da can jihar Ogun ake sa ran za a fuskanci yanayi na washewar sararin samaniya da cida daga bisani akan ma'auni na 27 da 20 da 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, ƙasar Tanzania da Tripoli a ƙasar Libya ake sa ran za a fuskanci ruwan sama kan ma'auni 28 da 29, yayin da Johannesburg a ƙasar Afirka ta Kudu ake sa ran za a fuskanci rana akan ma'auni na 23.
Abubuwan da suka A makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 2 ga watan Yuni a shekarar ta 2014, tsohon gwamnan Babban Bankin Ƙasa Sanusi Lamido Sunusi ya yi murabus daga matsayinsa na gwamnan Babban Bankin Najeriya, CBN. Waɗansu rahotanni sun bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa na wancan lokaci Goodluck Jonathan ne ya umarce shi akan ya murabus bisa zargin fallasa wata wasiƙa da Sunusin ya aiki da ita ga shugaban ƙasa, inda yake zargin ɓacewar waɗansu kuɗaɗe na harajin ɗanyen mai har dala miliyan 49,800. Kazalika, a rana irin ta yau ɗin, 2 ga watan Yuni a shekarar ta 1953, biyo bayan mutuwar mahaifin marigayi, wato marigayiya Sarauniya Elizabeth ta Biyu, aka naɗa ta a matsayin sabuwar sarauniya ta Ingila, inda miliyoyin mutane suka saurari yadda aka gudanar da bikin naɗin a gidajen rediyo da kuma akwatunan talabijin wanda aka gabatar kai tsaye. Tuni sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran da ƙasa da na ƙetare a wannan lokaci, amma kafin salama, tun da farko an ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya naɗa Gbajabiamila da kuma a matsayin shugaban ma'aikatansa da Akume a matsayin sakataren gwamnatin tarayya. Haka zalika, an ji cewa fadar shugaban ƙasa ta yi alƙawarin yin ƙarin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata, yayin da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya musanta rahotannin cewar yawan abin da ya mallaka ya kai tiriliyan 9. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa za ta gudanar da wata zanga-zanga tare da yajin aiki a faɗin ƙasar nan saboda cire tallafin man fetur daga ranar Larabar makon gobe. A ƙasashen ƙetare, an fara taron kolin tsaro a yankin Asiya ana tsaka da takun saƙa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Sin. Duk lalacewar masa ta fi kashin shanu. Duk lalacewar masa ta fi kashin shanu, kalin magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Sandra Kaura da ta tsara labaran kamar yadda aka ji, Jamila Siyoja Adam da Saminu Zuwa Iman da Riska tallafa da fassara, Bashir Sarki ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi yake fatan.